Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Duk inda ta taka sai jini ya zuba, hakan ya tabbatar masa da cewa ba ƙaramin jini ke zuba a jikinta ba. Gudu take sosai tamkar ba marar lafiya wacce ta haihu ba, yadda take in dai ba ficewa ta daga hankalinta ba, babu shakka zai iya cewa aljaninta ne suka ƙara mata gudu, ganin yadda take gudun ko juyowa ba ta yi. Duk yadda ya so ya cin mata kasawa ya sai nisa take masa, kasancewar harabar gidan na da girma sosai yasa tun daga nesa yake kwalawa mai gadin kira, amma ya makara saboda Malam Habu yana ɗakinsa yana sharar bacci kamar matacce. Ganin har ta isa bakin ƙofar wajen gate tana shirin buɗewa yasa Alhaji Kabir buɗe murya iya ƙarfinsa. Ƙarfin jikinsa duk rawa yake, cikin kiɗima da firgici ya ce, "No Zulfa, stop, kada ki fita. Ba ki ganin halin da kike ciki ne? Zo ga bebin mu na kuka, ke kaɗai yake buƙata. Ke yake so ya ji ɗumin jikinki. Come back please, my dear." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da Zulfa na? Menene hakan? Wani irin gudu ne haka? Ya Rabbi ka kawo min ɗauki. Ya faɗa idanunsa na kawo hawaye. Ina Zulfa kam san bata cikin hayyacinta, balle ta ji abin da yake faɗa, domin da zarar ta yi niyyar juyowa sai ta ji ihu da gurnani sun cika mata kunne. Can gabanta kuma wata inuwa da kuma tarin bishiyoyi haɗi da furanni masu kyau take ganowa. Abin mamaki, idan ta kusa da bishiyoyin sai ta ga sun ƙara yi mata nisan gaske, hakan ta sa take ƙara gudu domin ta isa gare su. Cikin sauri ta sa hannu ta buɗe ƙofar da ke jikin gate ɗin, tana buɗe ƙofar ta fice da gudu. Layi ne irin na masu kuɗi, babu kowa, duk suna cikin gidajensu. Hakan ya ba Zulfa damar gudu a tsakiyar layin a haka har ta isa babban titi inda manyan motoci suke shigewa. Ɓangaren Alhaji Kabir, duk yadda ya so ya buɗe ƙofar gate ɗin kasawa ya saboda cijewa da ƙofar ta yi sakamakon rufewar da Zulfa ta yi mata da ƙarfi wajen fita. Cikin zafin nama ya sa ƙafa ya daki ƙofar, nan take ƙofar ya buɗe. Hakan ya yi daidai da lokacin da Malam Habu mai gadi ya fito daga cikin ɗakinsa. Hannunsa ɗauke da gora yana shirin kaiwa Alhaji Kabir duka a tunaninsa. Wani ne ya shigo gidan, kasancewar bacci yake shi yasa bai gane waye a bakin gate ɗin ba. Cikin sauri haɗi da jarumta Alhaji Kabir ya fice daga cikin gidan tare da soma kewaye layin yana faman ƙwalla kiran sunanta. Zulfa, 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 amma babu ita, babu labarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fara ambata a fili. Ina za shi, ina zai ganta, wa zai tambaya, shin menene ma ya fita da ita a halin da take ciki, menene ya same ta? Wani irin firgici ne haka wanda har zai saka ta manta ɗanta da ta haifa? Ya Rabbi ka kawo min ɗauki. Wannan wani irin abu ne haka? Me ke shirin faruwa ne da mu baki ɗaya? Zubewa ya a tsakiyar layin tare da kifa kansa a tsakiyar cinyoyinsa. Duk yadda ya so ya daure kasawa ya. Cikin raunin zuciya ya fashe da kuka. Ya ɗauki aƙalla tsawon minti 30 yana durƙushe kafin ya miƙe da sauri tare da ɗaukan wayarsa da ke cikin aljihu. Ya fara dialing wata namba. Ringing ɗin farko aka yi picking call daga can ɓangaren. ACP Anwar ya gyara tsayuwarsa tare da saurin ɗaga hannu ya buga ƙafa ya ce, "Evening sir, fatan kana lafiya, domin na daɗe ban ga miss call naka ba." Numfashi Alhaji Kabir ya sauke mai ƙarfi tare da sa hannu ya share zufar da ke bin saman goshinsa. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake, kallo guda za ka yi masa kasancewa baya cikin hayyacinsa, ga kuma tsantsar tashin hankalin da ke yawo cikin ƙwaryar idanunsa. Lokaci guda duk ya susuce tamkar ba Alhaji Kabir mai atili ba. Ga yadda narkakkun idanunsa suka sauya kala daga fari zuwa ja. Jijiyoyin kansa sun fito sun yi raɗa-raɗa. Jin yayi shiru babu alamar zai magana ya sa ACP Anwar ƙara kamewa waje guda, haɗi da girgiza kai cikin kiɗima shi ma ya ƙara faɗin, "Sir, are you okay? Komai daidai ne ko?" Ya ƙara faɗa cikin Hausar shi wanda baya fita sosai. Ajiyar zuciya Alhaji Kabir ya sauke tare da fesar da iska daga cikin bakinsa, murya na rawa ya ce, "ACP, mun yi missing Zulfa yanzu. Ka yaɗa hotonta da bayananta a kafafen sada labarai, rediyo, talabijin, social media gaba ɗaya a baza rahotannin ko da tana ina. Wannan ya zama breaking news, kada ka yi min wasa Anwar. Rayuwata na rasa. Ina tabbatar maka idan har Zulfa ta yi min nisa tabbas zan iya shiga wani hali. Zuciyata ba za ta jure ba. Ina gaya maka hakan ne domin ina maka kallon ɗa a wajena. Bana da kowa wanda zai shige min gaba. Ka tabbatar duk inda ka toshe shi.
Tashoshin mota, jirgi suke, ka sa an rufe su, duk da bana da tabbacin za ta yi nan wajen. Zubewa ACP Anwar ya yi a kan sofarsa da ke makeken ofis ɗinsa. Anti Zulfa missing? Wannan shine tambayar da yake wa kansa, amma babu amsa. Shi kansa rayuwarsa tana cikin wani hali in dai ba a ga Zulfa ba, domin ita ce shaidar kawai da za ta rage masa akan damuwarsa, ita ce garkuwarsa wacce za ta tseratar da shi. Ta yaya wannan abin zai faru? Anya ba sanya hannun wasu akan wannan lamarin? Numfashi ya sauke tare da faɗin, "Amma baka ganin akwai sa hannun wasu cikin wannan abin? Ta yaya mace za ta gudu a lokacin da ta haihu, lokacin da ya dace ta zauna ta huta a kuma kula da ita? Ta yaya uwa za ta gudu ta bar ɗanta? Gaskiya ni dai ina da shakku akan wannan matsalar." Cikin ɓacin rai da kuma takaicin abin da ACP Anwar ya faɗa, Alhaji Kabir ya yi saurin ɗaga masa tsawa ta hanyar faɗin, "Kai! Ban san zancen banza, shikenan Ubangiji ba zai taɓa jarabtar bawansa ba, sai a ce wani ne dalili ko kuma wani ne ya yi asiri. Babu ruwana da wannan shirman, ka bar ni da abin da nake ji, kada ka ɗora min haƙƙin wasu a kaina. Haka kurum Allah shi kaɗai ya san abin da yake ɓoye. Kafin nan da awa guda ina son na samu labari akan Zulfata." Yana faɗin haka ya kashe kiran, yana ƙara juya ya nufi cikin gidansa. Yana zuwa ya shige cikin part ɗin Zulfa, inda mami ke zaune tana faman jijjiga bebin da yake ta faman tsala kuka, duk ya cika gidan. Ganinsa cikin tashin hankali wanda bata taɓa ganin irinsa ba a duk tsayin shekarun da suka kwashe tare da juna. Jiki a sanyaye ta sanya hannu ta ɗauki bebin tare da ƙarasawa inda yake tsaye, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Bebin ta rungume a ƙirjinta tare da sa hannu guda ta taɓa kafaɗar Alhaji Kabir. Sutur bai ɗago ba. Haka nan ta sa ta yi saurin ƙarasawa gabansa. Abinda ta gani ya mugun bata mamaki, za ta iya cewa wannan shine karo na biyu da ta ga hawaye na bin fuskar mijin nata. Da lokacin da aka ɗaura masa aure da Zulfa, sai kuma wannan rana. Cikin tashin hankali da ya same ta, ita ma ta ce, "Dan farin ciki yayi yawa mutum bai dace yayi kuka ba. Zai fi kyau a ce alwala kai tare da yin sallah domin miƙawa Allah godiyarka bisa wannan ni'ima da ya maka ta baka kyautar mutum mai tarin baiwa. Amma kuka sam bai dace da fuskar gwarzon namiji kamar Abu ba. Idan ka yi kuka, ita Zulfa ta yi me?" Sunan Zulfa da ta faɗa ya sa shi saurin ɗago kansa tare da saka hannu ya amshi bebin ya manna a ƙirjinsa. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke lokaci guda, kuma wasu zafafan hawaye suka ƙara fitowa ta cikin idanunsa. So yake ya kuka irin kukan nan mai yawa wanda yake tafiya da ƙunci da kuma zafin zuciya, amma sam ya kasa, sai ajiyar zuciya da yake saukewa a jejjere. Ganin yanayinsa gaba ɗaya ya sauya kamar ba mijinta ba wanda ta sani da dauriya da kuma jarumta ba. Mai tsayawa a kan ra'ayinsa, mutum ne shi kaifi guda, babu wanda ya isa ya sauya masa abin da ya niyya. Cikin muryar tashin hankali mami ta ƙara taɓa shi tare da faɗin, "Wai lafiya na ga gaba ɗaya ka sauya, me ke faruwa? Ina Zulfa take? Tana ina? Ya kamata a ce ta yi wanka yanzu saboda jikinta ɗanye ne babu ƙwari." Sai a lokacin ya ɗaga kai ya kalle ta da jajayen idanunsa, cikin wata iriyar murya marar sauti wacce kuka ya ci ƙarfinta ya ce, "Rayuwata da ta bebin mu tana cikin matsala. Za mu shiga cikin ƙunci da baƙin ciki haɗi kuma da kaɗaici. Mun rasa farin cikinmu, walwalarmu, jin daɗinmu, uwa uba garkuwarmu. Zulfa ta yi mana nisa mami, nisa mai yawan gaske. Ban san ina take ba, ban san inda zan same ta ba. Aljanu sun haukata mar uwar yaro na, Zulfa ta haukace." Cikin wani sabon tashin hankali mami ta tare numfashin shi ta hanyar faɗin, "What? Hauka fa? Ta yaya hakan zai kasance? Ta yaya Zulfa za ta haukace? Na san cewa naƙuda na sa mutum ya yi jijjiga, amma ban taɓa ganin inda ta haukata mutum ba. Na san cewa Zulfa na da mutanen ɓoye, amma ban taɓa jin inda aljanu suka haukata mutum ba. Mun shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa afirni khairan minha. Ubangiji ka bayyana mana Zulfa cikin gaggawa." Ta ƙare maganar tana saka wani kuka mai tsuma zuciya, kukan da ta daɗe ba ta yi kamar sa ba. Soyayya dan Allah take wa Zulfa, bata taɓa ɗaukan ta matsayin kishiya ba. A koda yaushe kallon ƙanwa take mata. Hatta lokacin da ta samu ciki ji take tamkar ita ta samu cikin. Haka kuma yanzu kallon bebin take tamkar wanda ta tsuguna ta haifa. Alhaji Kabir kyakkyawan idanunsa ya zubawa jaririn ganin yadda ya yi shiru a ƙirjinsa, sannan a hankali kuma bacci ya yi gaba da shi. Halittar jaririn ya kalla, musamman yadda ya ga suna muguwar kama da Zulfansa. Farin ciki ne tas irin farin cikin nan na fari ne tas irin farin nan na Shuwa Arab, ga wani dogon siririn hanci da ya kawo har wajen bakinsa. Uwa uba tulin sumar kan jaririn wacce ta yi kwance abinta. Baƙa siɗik sai sheƙi take, ga wani ƙaramin bakinsa wanda yake ɗauke da jajayen leɓɓansa sai shani suke. Kallonsa ya sauko zuwa ga yatsun hannunsa, a hankali ya sa hannu ya taɓa ɗan cindan da ke gefen ƙaramin yatsan shi.
Wata zafaffiyar ƙaunar yaron ce ta gama ratsa duk wani jiki da tsoka da ke yawo a cikin jininsa. A hankali ya sunkuyar da kansa zuwa kunnuwan yaron, cikin nutsuwa ya manna bakinsa a kunnen bebin. Kiran sallah ya fara yi masa, kana yi masa kalmar shahada tare da yi masa huɗuba da sunan da ya faɗo masa a lokacin, dan ba zai taɓa tuna inda ya san sunan ba da kuma kusancinsa da mai sunan. Kawai dai yana yawan samun kansa da kewar sunan. Ba tare da ya magana bai danƙa mami yaron, wacce har yanzu da ke zaune tana rera kuka, ganin yana bacci yasa ta goya shi a bayanta tare da lulluɓa masa wani farin shawul mai taushi. Wajen wardrobe ɗin Zulfa ya nufa tare da ɗaukan wani album, ya zare wani babban hoto ya yi waje. Direct babban compound ɗin gidan ya nufa, yana zuwa ya shige cikin wata ash ɗin Ferrari, ya murza mata key ya yi waje da gudu, kasancewar tuni Malam Habu ya buɗe gate ɗin. Zulfa tafiya kawai take a tsakiyar titi ba tare da ta fahimci inda take sanya ƙafafuwanta ba. Babu abin da yake ƙara hargitsa mata ƙwaƙwalwa wanda yake tunzura ta ga gudun da take, irin kuka da gurnanin haɗi da wani irin ƙara da take jiyowa a bayanta. A duk sanda ta yi niyyar juyawa, sai ta ji wani abu ya daki tsakiyan kanta. Hakan ya sa cikin ƙaramin lokaci ta fice a hayyacinta, gudu kawai take babu tsayawa, yayin da gaba ɗaya jinin haihuwar ya gama jiƙa faffaɗar guduwar doguwar rigar da ke jikinta. Gaba ɗaya ta fice a hankali ta zama mahaukaciyar ƙarfi da yaji, musamman idan kai duba da yadda yalwatacciyar suman kanta ta hargitse ta bazo a bayanta tare da rufe mata gefen fuskarta. Yadda gashin ya rufe mata fuska ne kuma babu tunanin ta gyara shi, domin ta ga hanyar tafiya kai tsaye ta nufi tsakiyar makeken titin. A kuma daidai wannan lokacin ne wata tsalediyar mota mai shegen kyau da kuma tsari ta kunno kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda direban motar ya so ya taka birki, kasawa yayi. Kyakkyawan magidancin da ke bayan mota, wanda dukkan alamu shi ɗin babban mutum ne, ya fara salati cikin ransa, kasancewar bai fiye magana ba, amma tabbas ya shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Cikin dauriya da kuma zafin nama ya fara ƙoƙarin labbansa. Wani zazzafan numfashi ya fesar tare da runtse idanunsa da ƙarfi, cikin daddaɗan murya mai sauti ya ce, "Ya subhanallah." A kuma daidai wannan lokacin ne direban ya yi gaba da Zulfa. To jama'a, a nan ne muka kawo muku ƙarshen littafin kashi na biyu. Da haka ku kasance tare da mu a cikin kashi na uku. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye.